أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وحصرت الكلام فيه في أربعة أقسام.
To alƙali ya ce hasartul kalama fihi, na taƙaita magana a cikinsa shi wannan littafi a shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam fi arba'ati qasamin, a cikin kashi huɗu. To shimfiɗar da yi wato mai hikima ce. Da farko dai ya ce wanda ya neme shi ya rubutu akan wannan, hammalta ne amuran imra, ka ɗora mun abu mai wahala. Sannan alhaƙata ne min amri usra, ka ɗora ni a cikin al'amura na, ka sa ni cikin tsanani da tsauri. Sannan arraƙata ni ko arraƙata ni murtaƙan sa'aban, ka ɗora ni akan abun hawa mai wahala hawa. Ya nuna cewa yin wannan abun wato matsayinsa na farko wahalarsa shine kamar dutse irin mai tsawon nan, wannan mutum zai gangaro. In ya gangaro kuma sai kuma abin da ake kira mahama fihun, shine sai daga nan kuma sai a fada cikin kuma hamada. Bayan tudun sai kuma hamada wacce take tadillufi halkada, wadda tsadar gamba take iya bacewa a cikinta. To bayan wannan kuma sai ya ce akwai majahilu tadillufi hal ahalamu, a kungurmin daji wanda ba shi gida gaba ba gida baya, babu wata alama da za ta nuna maka dama ko hagu ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa. Sannan ta kasuru fi halhuda, wuri ne mai cike da kaya, ba dama ka tafi kai tsaye, sai kana taka tsantsan domin ba haka ba ta litse maka a kafa. Wannan dai yana ta magana ne akan abin da aka nemi yi magana akan Annabi alaihi salam, ita ce shimfiɗar da yi. Ya ce amma abin da ya sa ya amsa abu uku ne, kamar yadda faɗa jiya, lema lema lema, saboda alherin da yake gani da lada da za a samu, da kuma hadisin Annabi alaihi salamu can da aka tambaye shi ilimi ya ɓoye za a yi masa linzamin wuta. To wannan maganar da kuma cewa aya ta Alƙur'ani da Ubangiji ya alƙawari cewa da masu ilimi za su bayyana shi ba za su ɓoye ba. To daga haka sai ya ce tun da ya samu wannan abu ukun kuma sai ya gaggawa. Gaggawa tasa ya yi ne don ya samar da abin da zai warware rintsi, amma don ya sauke faralin da yake kansa. Saboda aka sai yi gaggawa, yi wuf, shine iktalasto, yi wuf cikin gaggawa. Saboda me ya ce? Saboda mutum bisa dadihi min shugulil badani wal bali, yanda inuwar mutum take tare da shi, haka shagulgulan jiki da na zuciya suke tattare da shi. Sannan akwai maƙalla da homin maqalidil mihinati, sai kuma nauyin hukuma da aka ɗora masa na alƙali allati ubtuliya biha, aka jarrabe shi da ita fakadar ta shiga da an kulle fardin wa nafile, nauyinta ya kusan ya shagalar da mutum akan farilla da nafila. Sannan bayan wannan Ɗan adam an halicce shi ne min du'ufin, sun waje ala min ba'di du'ufin quwwa, sun waje ala min ba'di quwwatin du'ufan wa shayba. Yana kan unhuwa ne shababi, ina tafiya daddar gidir gidir gidir, ya to ana jin motsi, ya magana ko ina ana ji, kwakwalwarsa ta riƙe komai. Wannan na taɓa faɗa inda ya taɓa tsaron littafi ga wajen shafi 800, ya karanta shi matarsa ta ƙone, amma ya dawo da shi. To amma yau da gobe za ta mai da mutum ba da husni taqawumi ila asfali sufuli, sai ya dawo kuma in zai tashi sai da daddafawa, tafiya yana dagarawa, shiga ban ɗaki ma tana masa wahala, tunani yana masa wahala, ƙarshe sami sa tunawa. To wannan isa shi i gaggawa wuf ya rubuta littafi. Da alƙali bai rubuta wannan littafi da ba mu samu wannan alheri ba. To mutanen yau, saƙon alƙali a gurin mu na yau shine a yi wa Allah a bar masu ilimi su rubutu. Wannan ƙasar tamu ana cutatar da kai. Duk mai ilimi sai a ta ɗaukansa biki, a yi kiransa can za a yi bikin ka, za a je a yi ta ɗaukar lokaci, a kiransa can a yi ta ɗaukar lokaci, a rana ɗaya ɗauke shi can. Abin da zai zo ya rubuta mutane kamar yadda alƙali ya rubuta yanzu, muke mamakin su, muka ga karatu tsabagi tare da tsoron Allah da tsari, ya zubi na littafin ba kara zuba iya shi ba. To akwai buƙatar mutanen yau su lura da masu ilimi, su ba su dama ta su samu nutsuwa, su samu su rubuta abin da na yau za su amfana kuma na gaba su amfana. Saboda kullum garin Allah ya waye, masu ilimi na haƙiƙa ingantacce ƙarewa suke, masu ɗan jabu kuma suna ƙara yawa. To na gaba wanda za su zo nan gaba sai su rasa yadda za su yi, sai al'ummar ta zama angalala, duk wani mai shari sai ya farauce ta. To da haka jama'a, yau Allah subhanahu wataala, yau Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lura da masu ilimi, a daina wahal da su, ana hana su zama su rubutun da zai amfani na yanzu kuma ya amfani masu zuwa nan gaba, ya fidda musulunci rintsi. Sannan mutum ya duba abin da alkali ya rubuta yanzu, ba abin da za mu ci sai dai dam'atun alal islami, sai a dinga zubarwa da musulunci hawaye. Wanda yake da masu ilimi irin waɗannan, to kuma ya zama babu su, sai kuma abin da ba a rasa ba, abin da ba a rasa ba. To wannan kaga rairaye ya ce, an rairaye, an kuma rairayewa, an kuma rairayewa, an kuma rairayewa. Duk sun waɗannan duk rairayayyu ne, an rairaye, an rairaye daidai da raunin mama ka ga yadda yake. Mutum ɗaya sai ya zauna ya rubutu, ya rubuta littafi mujalladi 300, sai wani ya rubuta mujalladi 100. Al'ummar da ta yi ilimin da tatar da suka zo na Haril Furat, littattafai da aka rubuta rubutun hannu suka dinga zuba shi a cikin wannan ƙoramar, sai da suka taɓo ƙasa, suka hauro tudu, suka zama gadar da aka dinga taka ana bi. Waɗannan da suka dinga rubutun mujalladi 300, mujalladi 100, kishin wancan da ya wuce ne fa suka yi wannan, ba sai irin abin da ya kama kafar wa'yancan ɗin ba. Ka duba ga Shehu Muhammad Bello ta gamu da wallahu bi rahmatihi, yana cewa mu abin da duk muka rubuta da shi da su Shehu Usmanu da su Shehu Abdullahi ta gamu da humullahu bi rahmatihi, ya ce in zaka kwatanta shi ka sautin zamburi, ka sautin zaburi ma'a sautin zamburi, yanda ka san kukan gyare da muryar Annabi Dauda alaihi salam shine kwatankwacin abin da suka rubuta akan na gaba. Addini ne na ilimi, to yanzu an bar shi. Sannan da suka rage za su iya suke iya fahimtar jama'a sun zo sun danne su, sun hana su damar da za su yi rubutun da zai amfani mutanen yau, su fito da hakikanin abin da ake kira karatu ba hauma hauma ba. To da haka Allah sa mu fahimta.
القسم الأول في تعظيم العلي الأعلى بقدر هذا النبي قولا وفعلا.
To.
وتوجه
Kalamu
فيه في أربعة أبواب.
Yau wace alƙism al-awwalu, kashi na farko, ya sanya shi ne fi ta'azimil aliyil a'la, a cikin girmamawa da al'ali maɗaukaki, al'ala mafi ɗaukaka, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ɗauki sunayen nan guda biyu ya saka. Wannan ƙarshen Ayatul Kursi, Wa huwa al-aliyyul azim. Wannan kuma farkon suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fa sawwa. Amma wannan a'la din ba dan yana da wani mai ɗaukakar da ta kai za a gwama shi da shi kuma a ce shi ya ɗaukaka shi, ya ɗaukaka gansa ba, kawai sunansa ne haka isa wa kansa. To girmamawa wadda al'alil a'la ya yi liƙadari hazan nabiyyi, na ƙadarin wannan annabi, ƙaulan wa fi'ila, faɗa da aiki. A nan alƙali ya zaɓi kalmar hazan nabi ba hazan rasuli ba, so da makamin ba na risala ba ne, nubuwa ne. Ita nubuwa ita ce ittisalun sirfun billah, dangantaka tsura da Allah ba wasu da kowa, ita ce nubuwa. Risala kuma wasiɗa ce bainal abdi, bainar rasuli wal khala'iq. Shi annabi yana tsakiya ne tsakanin Allah da kuma bayin Allah. Shi aikin da aka turo shi kenan. Shi sa a kiran sallah ba za ka ce ashhadu anna muhammadan nabiyullahi ba, sai ji ashhadu anna muhammadan rasulullah. A lokacin shi kuma risala ce, shi aka aiko a tsakani, zai zo ya ɗora mina mana hanyar Allah. Amma wannan gurin na dangantaka ce ta nubuwa. Shi sai liƙadar hazan nabi, da ƙadarin wannan annabi shine ittisalun sirfun billahi la wasida. To Allah ya ɗaga ƙadarin wannan annabin ƙaulan wa fi'lan alayhi salatu, da magana da kuma aiki. Wata wajjahal kalamu fihi, zance ya cika a cikin wannan babin ila arba'ati aqsamin ko fi arba'ati aqsamin, ya raba shi abwabin, wato babi huɗu. Ismi na farko babi huɗu ne.
الباب الأول في ثنائه تعالى عليه وإظهاره عظيم قدره لديه، وفيه 10 فصول.
Yau ya ce babi na ɗaya fi sana'ihi ta'ala alaihi, cikin yabon da Allah maɗaukakin sarki ya wa annabi alaihi salam, wa izharihi azima qadrihi, da kuma fita wato bayyana girman ƙadarin ladaihi a gurinsa. Shi a kansa zai rubuta babu. Wa fihi ashratu fusul, a ƙarƙashin babin na farko akwai fasali 10.
الباب الثاني في تكميله تعالى له المحاسن خلقا وخلقا.
Yau babi na biyu kuma fi takamilihi ta'ala lahul mahasina, cikin cikawar da maɗaukaki ya masa na almahasina kyawawa, halkan na halittar gangar jiki, wa hulukan da kuma ɗabi'u na hali, an yi masa shi duk tamma ma'anahu wa suratuhu, ma'anarsa ta cika, surarsa ta cika. Su masafahu habiban bari'un nasami. Ashe sa da kansa ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim, ya cika ka yewa kowa fintinka duk wanda ka sani inda Allah ne ya halicce shi, to annabi sai masa zarra a ɓangaren kyawawan halaye.
وقرانه جميع الفضائل الدينية والدنيوية
fihi nasaqan, da kuma qiranihi jami'al fada'ili, da kuma haɗawar da ina dukkan falalauli da alherai addiniyati wa dunyawiyyati, na duniya da na lahira, fihi ya haɗa su a cikin annabi alaihi salamu na saƙan, wato a sarƙe. Bayan da za a yi a tsarin annabi suka raba duniya da lahira, a haɗe suke. Irin yadda yanzu ake cewa ai kaza siyasa ce, kaza ba addini daban siyasa daban, to annaba haka yi annabi ba alaihi salam, shi ya yi shi a sarƙe suke. Duk abin da ya shafi tafi da mulki na duniya ya zo da shi, ya zo da shi. Kuma abu ɗaya ake so, duk abin da za ka tafi da shi, ka tafi da shi da sunan Allah subhanahu wataala, sannan ka saurari wanda ya halicci halitta me ya ce a yi. Duk abin da ake takama yanzu, me ake cewa a duniya? Zamanin me? Zamanin democracy ko demokuraɗiyya. To annabi alaihi da ya ta zuwan da yi shi, to ka duba Qur'ani, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, shine ƙarshen democracy. Allah fa'alul lima yuridu ne. Da ya tashi halittar ƙasa Cewa ya halicce ta fi yawmaini, cikin kwana biyu. Sannan alƙafi hara wasiya, ya kuma sa duwatsu suka danne ta, wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Aka yi masa arziki, aka sa mata albarka cikin kwana biyu, ka hada da wancan huɗu kenan. Sun mastawa ila sama'i wa dukhan, sai kuma ya fuskanci sama tana hayaki, sai ya ce da ita da sama, itiya ɗau'an aukar han, ku tsaya inda nake so, ko kun ƙi ko kun so. Suka ce mun shafa kanmu ruwa, mun so ɗin, mun bi ka. Fannan faqada hunna saɓa samawatin fi yawmayn, cikin kwana biyu ya kuma hukunta suka zama sammai bakwai. Sannan wa hafi kulli sama'in amraha. To me wannan ƙarfin, amma da zai halicci Annabi Adamu alaihi salam, sai ya gaya wa mala'iku dan ya ji ra'ayinsu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Zaka saka wa'yanda za su dinga ɓanna suna zubar da jini, mu ko muna tasbihi muna gode maka. Kaga an ji ra'ayinsu da tunaninsu da hangensu. Sai Ubangiji kuma ya shiga, sai ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, ina san abin da ba ku sani ba. Sannan ya halicce shi, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ya halicci annabi Adam alaihi ya sanar da shi sunaye gaba ɗaya. Summa ardahum alal mala'ika, sannan ya bijirar da wa'annan ga mala'iku. Fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Lokaci ko kuka fi cancanta, ku bani labarin wa'annan. Sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka, ba mu da sani sai abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul hakim, kai ne mai hikima kuma masani. Sai ce Adamu anbi'hum bi asma'i, sanar da su sunan wannan. Sai ya faɗa, ya ce alam aqul lakum inni alamu ghaibas samawati wal ardi wa alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Ga ku, na san da kuka bayyana da kuka ɓoye, na san gaibin sama da ƙasa. To kuna lil mala'ikati sujudu li Adam, ku gaishe shi. Wannan koyawa ɗan adam mulki ake, ba dictatorship, mutum ya zama shi kadai zai dinga tafi da gwamnati duk isarsa, sai ya nemi tunanin waɗansu, ba a nasara mutum ɗaya. Allah yana da ikon da zai komai kuma ya yi komai, amma da ya zo halittar wanda zai wakilce su a doron ƙasa sai da ya bi wannan hanyar. Sannan Ƙur'ani kuma izo i koya mana yadda ake. A ƙisar Annabi Sulaimanu alaihi salam, duba ƙarfin mulkinsa, amma akwai inda tunaninsa bai je ba. Kada mai mulki dinga zama ke dahumi, sai wai dinga da wuri ra'ayi ya da'ira ƙasarsa. Saboda haka aka ce alhudhud ya fita. Ai shi ya sa shi ya ce alhudhud, aikin da kake yi ya yi kankanta, ka kuma yi waje, ka je ka samu wani ilimi na waje don mu ƙara faɗin daular, mu ƙara ci gaba. To ma bai nemi izini ba sai fita. Wata faƙar da ɗaya faƙala mali la aral hudhud am kana min al-ga'ibi. Tun da ita fi zan yanka shi ko masa azaba ko zo da wata hujja wacce take karɓaɓɓiya. Alhuda-huda da ya zo me ya ce? A hattu bi malam tuhidi bihi, na ilimin da baka da shi, na kewaye abin da baka kewaya ba. Waje ituka min saba'in bi na ba'in yaqin. Ana koya mutane yadda mulki yake, a dinga zama ba gidadawa ba, ana kallon waje, me ake da shi, me za a samu, me za a karu, me kuma za a karar. Inni wajadtu mar'atan tamliku wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Qur'ani ne. Sai ce to sanan zuru a sadaqata am kunta minal kazibin. Kaga wannan kalmar sanan zuru, duk wanda yake da social media yau kam ta ishe shi amsa. A sadaqata am kunta minal kazibin. Sai rubuta littafi, ce izhab bi kitabi haza, tabbaka kai wannan littafi, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Sarki ya ta ga takarda ta gigita ta, kuma ta ga barazana aka yi mata, wai ba lallaba ta ake ba, kawai ku zo kun miƙa waya, in kun ƙi zan zo muku bi junudin laƙi balalakum biha, ba ku iya tarar su ba. Ya dai sai to ta kirawo mutanenta nan ma a koya mana inda ake mulki. Ma kuntu qadi atan amran hatta tashhadu, bana yanke al'amari sai kun shaida. Yau da akwai cabinet, za a zo a zauna a tattauna.
Ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa atuni muslimina. To me kike gani? Su suna ganin ƙarfinsu na soja da training ɗinsu da irin tawazunu da suke da shi wajen karawa da abokin gaba. Shi kansa tawazunin baka iya ba, ba za ka zama soja ba. Wanda za ka iya lokacin za ka iya sanin cewa nauyinka daga sama ifi ko daga ƙasa ifi ko ta dama ifi ko ta ƙasa, da kuma inda ake iya jure ɗaukar rauni. Ba za an yi rauni ba mutum zai je ƙasa ko ya kasa wani abu. Duk suna da wannan. Masu ƙissa suka ce general ɗinta 12,000 ne, general kawai. Sau da nanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, mayaka ne, ba mu san miƙa wuya ba, amma fanzuri ma za ta raina. Sau da haka me kike gani? Sai ta ce to ku saurara, innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata aliha azillata. Sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alun, haka suke, haka buya mata ba, haka sarakuna suke har a yanzu. A demokurasin da ake da ɗan sauƙi shi ma haka ne. Duk wanda aka kayar wani ya hau sai ya ƙasƙantar da wayancan, ko a fili ko a ɓoye. Kazalika yaf'aluna, haka suke yi. Sai ta ce bari in tura masa, a je a yi kaza a yi kaza, aka tura. Ya je ware mata abu, ta gane abu ya fi ƙarfinta, ce dole za ta taho. Ka gana an koya wa masu mulki ga yadda ake mulki, ko mai mulki zama mai hangen nesa, ba mai zama gajeren tunani ba da an kawo masa abu cibus cibus kawai ya hau kai ya zauna ƙasar ta ruguje, jama'a su faɗa bala'i. To da aka taho za ta zo, in ta zo ta ga dil, to ƙarshe al'amarin ina zai zama. Da aka ce masa gata nan ta taho, to ka ga me a nan gurin? Information is power. Alhuda na zo ya ga masa gata nan ta taho da kaza da kaza da kaza. Da aka ce masa ta kusan zuwa, sai ce ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha, ba zai zo mun da gadanta, dan a koya mutane yadda ake shugabanci kafin su zo. Sai wani ƙaƙƙarfa daga aljanu irin ɗan bana bakwai ɗin nan, shine ifritun minar jinni, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, ay ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga majalisa zan zo da shi. 12 rana kafin lokacin sun zo, inda an gaya masa iya lokacin da za su iya karasuwa, sai ya nisa. To sai aka samu a fadar akwai kuma wanda ya san Allah, lazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk, kafin kai haka ka sauke kan zaka ga da kawai sai ya ganshi. Falamma ra'ahu mustaqirran inda qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yana ganin sai ce falala Allah ce jarraba ni yake, zan gode ko zan butulci. Kaga na an koya mai mulki cewa idan ka samu nasara a mulki ka sani jarraba ka ake. In ka samu nasara za ka yi kashe-kashe da ɗaure-ɗaure da rushe-rushe da kau da mutane da keta mutane da cin zarafi, ka ce kai kai nasara, ko kuma za ka gode wa Allah da yake abin da yake so. To wannan shi ake kira Sulaimaniya. Tun daga wannan har ila mulki kiyamati akwai wanda suke shiga wannan sahun. In Allah ba su nasara za su san shi ne kuma su gode masa. To aka kuma kawo ƙaruniya, shi kuma da ya samu nasa sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi. To hadara civilization na bature gaba ɗaya akan ƙaruniya yake tafiya. Dan komai suka yi discovering ɗauka suka yi nasu ne. Shi yasa ba rahama a cikin abun da suke, an ta kera makamai iri-iri masu halaka duniya. Kaga annabin da ya zo da wannan alaihi salatu wassalam, kaga duniya ce da kuma lahira a ciki. Sannan da suka zo ta ga wannan gadan, wanda an ce sojojin da suke takama an haɗa su ba su iya ɗauko gadan ba, kuma ta gadan ta kuma tabbatar gadanta ne. Nan ko me ake so a koya shine mai mulki yana iya ƙoƙarinsa a kare zubar da jinin mutane. Annabi Suleiman ne haka ne don kare zubar da jini. In ba ta ga wannan ba, wataƙila za su iya zuga ta ta sauka daga tunaninta ta bi su. In aka zo za a zub da jinin ba taɓa ganin irinsa ba, sai kare su daga wannan.
To kaga duniya ce da lahira a haɗe, shine nasƙan, a haɗe suke a sarƙe. Shikenan da kuma ta je ta gama, ta dawo ta zo ta same shi a wannan, ta ga komai da komai. Lokacin za ta gana da shi, tana zuwa kawai sai ta da katon kududdufi, ga kifaye suna ta yawo. Sai ta yi turos ta ce duk an burge ni a ko'ina, sai kuma ƙofar fada kuma na ga ƙauye. Sai wannan kuma saboda haka sai ta ɗauka yana zurfi, sai ta tsaya ta naɗe rigarta, mayafinta yana jan ƙasa fa hasibar hulujjatan wa kashe fara'an sa kaiha, yana kallanta ta taga. Ya ce ‘yan mata, innahu sarhun mumarradin min qawari, taka gilas ne wanda zai ɗauke ki bako. Sai ta taka. Me ta ce? Inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Me ya karatun a nan? Inni zalamtu nafsi. Duk ci gaban da za ka yi na duniya da ƙwarewar mulki da ƙarfin mulki da jin daɗi da mallakar abubuwa, in baka san Allah ba, baka bi shi ba, ka zalunci kanka. Amma mutanen yau duk abin da za a yi sun fi son na fili. A ce an gina ɗan adam an bi Allah, to ba a so a mulkin yau. To shi sa ko ba a nasara, kuma duniya ba ta zauna lafiya ba, domin iza dinu lam yakamul fala kanatid duniya. To shine nan alƙali ya faɗa mana al-fada'il diniyatu wa duniyatu fihi nasqan, a haɗe suke. Ka ji kalma da ce la tabi'i ma laysa indak, kar ka sayar da abin da baka da shi. Da duniya ta ƙi ji ta dinga sayan hannun jari ƙarni 14 ko na 15, ka ga yadda hannun jari. Wannan kalmar da ya faɗa sai da ta shafi duniya gaba ɗaya. Sannan duniya da lahirar shi ya zo da ita a haɗe. Da ya zo hajjin bankwana alayhi salam, sai ce la tujawwizu wasiyatan liwarisi, kar ku halitta wasiya ga mai gado. Wala tujawwizu wasiyatan fi aksar min as-sulus, kar ku yadda ku halitta wasiya ku zartar da ita cikin abin da ya haura sulusi, 1/3. Kaga ya aje wata ka'ida 1/3. Sannan da Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ba shi da lafiya, ya ce zai rabar da dukiyarsa gaba ɗaya, hana shi. Da sai ce zai rabar da rabi, ya hana shi. Sai ce zai ba da sulusi 1/3, sai ce as-sulusu kafika, sulusi ya isa. Yau duk masanin tattalin arziki na duniya kaf, babu ragin ɗaka, babu a inda wani mutum zai karɓi rance ko a gwamnati ko a kamfani ko a ina da za a dinga yanka albashinsa da aka yi da za a karɓi sama da sulusi. Duk duniya akan wannan sulusin take tafiya. To shine naskan, a haɗe ike da addini da duniya. Duk ran da aka cire wannan, duniya ba ta zauna lafiya, domin shirme kawai za a yi zalunci. Irin wannan misalan suna da yawa wadda Annabi alaihi salatu wassalam yi, ya ce alma'idatu baitud da, uwar hanji ita ce gidan rashin lafiya. Ce manya-manyan asibitan Zamani wannan hadisin ne a ciki, shi ne a ciki. Duk cuta tana wannan. Ko dan kana jin kana da kuɗi ko kai waye ne ko kana da wani abu, kurin ka game balangu ka sai a zo a yanka maka, ku zauna kuna hira ku ci minti 10, minti 15, kuma ku ga mai tsire ku ci a yanka muku ku ci, a jima kuma ku ga mai kifi ku ci a zube muku ku ci, a jima ku ga mai alkaki ku saya ku ci, ina za ku yi lafiya? Uwar hanji ana ta zuba mata abu ta gama narka wannan ba an saka wannan. Kaga a cikin ana so a zauna lafiya sai an bi wancan tsarin na a ba ta dama sai ta narkar da abinci ta tai komai, sannan sai a zauna lafiya. Sannan yadda ya alkali harkar alƙalanci me ya ce? Idza jalasa ilayka al-khasamani fala taqad bainahuma hatta tasma min al-akhar. Shine masu anti-corruption suke cewa until you hear from others, from other side. Sai ka ji ta baki wani, domin doki ɗaya a fage gudu ne da shi. In aka sake shi a ce ga dokin wani da gudu yake, to haɗa shi da wani.
Ba ka faɗar mutum ɗaya ba za a aiki da ita ba, sai wannan ya faɗa ne ya faɗa sannan ake fidda daidai. In ka koma gurin ilimi, falaki ne menene, za ga shi ne ya zo da shi alayhi salam. Ilmul falak, astronomy, kaga inda yake ta magana sama da sama da ƙasa kana tare ta kan fafa ta kana huma, a dunkule suke raba su. Inda tafiyar rana take, inda aka fitar da kalanda, solar kalanda da luna kalanda, inda wannan ake maganar wala zai ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinin wal hisab. Kaga luna kalanda kenan. Wancan kuma ja'alna laila wan nahara ayataini fa mahawna ayatan layli wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinin wal hisab, shine kalandar rana rana. To haka duk wani wanda zai takama ya fito da wata kalanda ko ta ganin wata ko ta wuni wuni, to an gama da shi, an saka ta an gama. Ka zo kasuwanci, a mutum ya yi kasuwanci, idan wato an hana ka sai abu, ka sai da abin da baka da shi, ka ko ba za ka siya ba. Amma yanzu nan waɗansu suna yin shadda kyawawa da lesi kyawawa da ƙwallon tarki kyawawa da bidiyo kyawawa, amma a Japan ko muna Kano. In aka ce ba yanda za a yi kai wannan cinikin, ka ba da oda a kawo maka bayan lokaci, to da kasuwanci ya tsaya a duniya gaba ɗaya. Sai annabi sai ya halatta yin salam, shine oda. Da wannan aka bawa masu sana'a masana'antu su ta kerawa, su ta producing. In sun yi, aka ba kuma 'yan kasuwa dama, su kuma su je su ta siyowa daga can su kawo ƙasarsu. Sai ce aljalibu marzuk, wanda zai siyo a wata ƙasa ya kawo, Allah ya masa arziki. A nan kuma aka ba wa 'yan ala su kuma dama su ci gaba. 'Yan ala su ne masu dako, transportation, da Hausa ala ake cewa da su. Aka ba 'yan ala dama su kuma a yi ta juba a jirgin ruwa, kwantena kwantena. Sannan aka ba 'yan clearance dama. Kalma ɗaya kawai shi ke na duwan duniya ta ci gaba. Wannan annabin ne za a ce abin da ya zo da shi a ajiye a ɗauki wani aikin banza? Da bai buɗe wannan hanya ta yin oda ba, da duk duniya tsaye take. Allah saka alƙali da alheri. Kiranihi jami alfada'il diniyatu wa duniyatu fihi nasqan, a haɗe a sarki, wa fi 27 faslan, akwai fasali 27 a ciki.
الباب الثالث فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه.
Shi kuma babi na uku shine cikin abin da ya zo a cikin sahihul akhbari, wato ingantattun hadisai, ko mashahuriya da mashahuransu, bi azimi qadrihi inda rabbi, da girman kadarinsa a gurin ubangijinsa, wa manzilatihi, da kuma darajarsa,
وما حسه
Allahu bihi fi daraini, da kuma abin da Allah ya keɓance shi da shi a gidan nan guda biyu na duniya da lahira, min karamatihi, daga karamomin Ubangiji wadda iya annabi alaihi salam, ya ba shi wannan, ya ba shi wannan, ya ba shi wannan, ya ba shi wannan, ya sallama a nan duniya kuma ga ta lahira.
وفيه 12 فصلا.
A cikinsa akwai wato fasali 12. Ka annabi ya sana ga tarihi ga huwiya. Iya wannan. Ga tarihi ga huwiya. Huwiya shine identity. Mafi yawan wasu kamar Yahudu, ga tarihin ba huwiya. Sun san sun yi guri kaza, sun je guri kaza, sun je duk wannan bimo da suka yi ta yi shine. Amma annabi alaihi salatu wassalamu a tarihinsa a fili ike, a fefai, tun daga samun juna biyu nasa har zuwa aka haife shi har zuwa barinsa duniya. To.
To kuma identity din an san shi dan Annabi Ibrahim ne alaihi salam, dan Annabi Isma'ila ne alaihi salam. In ka je ko yau ko gobe za ka tadda ɗakin kakan har yau, shine identity. Sannan rijiyar da aka shayar da Annabi Isma'ila sai har yau ita ake ba da ruwa. Ko yanzu kake so abu na Kano za ka je a kama ka ruwan kasha. To shi kaɗai Allah yi wa wannan. Duk wanda ka sani a Annabi alaihi ba wanda ake da tabbas inda yake binne, sai an yi saɓani, amma ban da shi duk duniya da musulmi da kafiri kowa yadda a Madina ƙarƙashin koriyar ƙubban nan shine a ciki alaihi salam. Amin. Khassahu Allah bi fi darain min karamatihi. Shi isna ashara fasalan, akwai fasali 12 a ciki.
الباب الرابع فيما أظهره الله تعالى على يديه من الآيات.
Babi na huɗu kuma cikin abin da Allah ya bayyana gare wato ta hannun Annabi alaihi salam min al-ayati wal mu'jizati, na ayoyi da mu'jizozi da aka ta nuna a tare da shi alaihi salatu wassalam.
وشرفه به من الخصائص والكرامات.
Kuma ya girmama shi da shi min al-khasa'is, da keɓance keɓance, wal karamati, da karamomi da Allah ya masa, mu'jizozi ga shi nan iri iri. Yanzu lokacin da balaraban ƙauyen nan izo ya ce waye wannan, aka ce manzon Allah sallama, ya farauto damansa da kansa ya yadda shi. To da girza aka yi rantsuwa, ba zan yadda da shi ba, ba da gaskiya da shi sai wannan daman ya bayar. A bainar jama'a, a gaban jama'a, Annabi alaihi salam ce shi ya dabbu, sai ce labbaika wa sa'adaika, labbaika wa sa'adaika. Mai damo yana ji shi kamo kayansa, balle ce rufa'i da aka yi masa ko dabo. Sai ya ce da shi manta abudu, wa kake bautawa? Sai ce allazi fis sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil nari iqabuhu wa fil jannati na'imuhu. Sai ce man ana? Ya ce anta rasulu rabbil alamin wa zainu man wa fal qiyama. Fa zamani taba'aka wa khaba man halafaka. Wani libi ka ya sa'a ya rabota ne saba maka ya faɗi, ya yi asara zuwa duniya, duniya ta ci riba da shi. To ga wannan ami kaga karama ce. Aka je Tabukan nan, irin wahalar da aka sha a hanya, to da ya ga abin ya yi wahala, sahabban nan sun yi haƙuri, to sai taimake su. In kana neman dala'ilin nubuwati da yawa, to a Tabuka ya ta yi don ya taimake su. Ba su da taraddadi ko hanya akan abin da ya zo da shi, sun wahala. So da ka sai wannan don a kau da wannan wahalar. Abinci ya kaɗan, sai na Umar ya ce taimake mu. Shi kaɗan abin da rage aka zuba ya taɓa shi ke ce kowa ya ɗiba, kowa ya ɗau cika abin burgamansa. Aka rasa ruwa, ya yi haka da hannunsa, aka sa ɗan gutu aka sa, duk kowa ya sha, dabbobi suka sha, kuma aka cika sarkoki aka yi gaba. Can je gaba ya ce in kuka je kar wanda ya fara amfani da ruwan wuri kaza sai na zo. Da suka je kishirwa sai suka fara ɗiba, sai wani ce an fa hana, sai suka dakata. Yana zuwa alai sai ɗebi ruwan, sai wanke fuskarsa, sai zuba a bakin kurkuri, sai zuba, ce wanda dai ya tsawon rai zai zo ya tadda gurin ya zama dausayi. Sabon da aka yi haka a gabansu bayan Annabi alaihi ya wuce, yanzu za su tafi fatauci, gurin iya makwarar ganin ka kore ne, suka ce a gaban mu ake. Kuma a wannan ne alaihi salatu wassalamu da asuba gari ya waye aka sha, sai aka hango wani duhu can, sai ce ko me ne kun aba haisama, sai bul kawai sai ga Abu Haisama. Aka sake samu wani lokacin aka hango, sai ce kun aba zare, sai zama Abu Zar. Sannan ka ga abin da ya faru tsakaninsa da Sabitu ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, da ya haifa ɗansa sai sa masa suna Muhammad. Matar da aka samu saɓani da shi sai ta ce ba ta ba ɗan nono ba. Shi ko mutum ne mai magana sama sama kawai, kai ba ga ba gadi ko sai to gurin Annabi alaihi salam.
Sai mai ɗaki na ta yi fushi, ta ce ba za ta shayar da takwaranka ba. Ya ce kalli nan, sai ga mace bul ta fito, ce je ka ta shayar da ita. Ta shayar da shi. Ta ce tuba nake, ba zan koma ba, tuba nake ba. Tuni ta tuba, sannan sai aka nema ta aka rasa. To azharahu Allahu ala yadihi min al-ayati wal mu'jizati. Kai ba shi ba, wa'anda suka bi shi me ya nuna? Dattijuwa a Madina ya ake da ita, hijira ta yi daga wata unguwa ta koma wata, amma saboda Annabi alaihi salam ɗanta saurayi ya mutu, duk mun karanta ana ya mutu, aka haɗa shi za a fita a yi masa sallah, ta tsaya ta ce Allah ni na mutu ba shi ba, dan shine gata nake mun komai. In ka yadda na bar waccan unguwa na komo wannan saboda kai, saboda ƙaunar manzon ka sallama, ka jinye mutuwar ɗan nan. Wanda suka zo janaza ai tare suka ci abinci, bai mutu ba sai bayan uwar ta gama rayuwa ta mutu. Sallallahu amin. Wa fihi salasuna fasala, a cikin sa akwai fasali 30. Amin. Alƙismu sani, kashi na biyu kuma na wannan littafi,
القسم الثاني فيما يجب على الأنام من حقوقه عليه الصلاة والسلام.
cikin abin da ya wajaba akan bayin Allah na haƙoƙinsa alaihi salatu wassalam.
ويترتب القول فيه في أربعة أبواب.
Shi ma zance ya jeranta a cikinsa a cikin babi huɗu.
الباب الأول في فرض الإيمان به
Babi na farko cikin wato farlanta imani da shi alaihi salam
ووجوب طاعته
da kuma wajabcin biyayya gare shi. Ba wai shawara ake ba kowa ba, duk abin da Allah ya ce a bi shi dole ne. Allazina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
واتباع سنته.
Da kuma wajabcin bin sunnarsa.
وفيه 50 فصل.
Khamsatu fusulin, shi kuma akwai fasali 5 a cikin wannan babi na ɗaya a cikin kisimi na biyu.
خمسة فصول. الباب الثاني
Babi na biyu kuma a cikin kisimi na biyu
في لزوم محبته
cikin lazamtar ƙauna soyayyarsa da ƙaunarsa alaihi salam, wannan sahati da ya masa ikhlasi, babu almundahana, ba kuskunda, duk abin da ya shafe shi a warware za ka yi, kar mutum ya saka wani taba a ciki ko wani ra'ayi daban.
ومناصحته.
Akwai munasaha kenan, ya taimake shi, taimaki addinin.
وفيه ستة فصول.
Shi kuma a cikinsa akwai fasali 6.
الباب الثالث في تعظيم أمره
Babi na uku kuma cikin girmama al'amarin Annabi alaihi salam
ولزوم توقيره
da kuma lazamcewa ganin girmansa alaihi salam, babirhi da ya masa biyayya, wato da kyautata masa alaihi salam.
وبره. وفيه سبعة فصول.
A cikinsa akwai fasali 7. Kaga har a bayansa suna Umar radiyallahu anhu ya samu wata riga mai tsada ya ajiye, wani ce ku je ku gaya masa ga riga na zan bashi, kuma tana da tsada. Sai da ya shigo, kafin a bashi sai ga wata ta shigo, amma ita jinin Annabi ce alaihi salam. Sina Umar da ya ɗauki wannan riga mai tsada kawai sai danka mata, sai nemo wata ce a kai unguwan nan, da bata shigo ba kai zan ba, amma da shigo ba zan taɓa yadda in baka abin da ya fi wanda zan ba jinin Annabi alaihi salam. Shine birrihi, girmama shi da kuma kyautatawa. Sai wancan ya haƙura, cula ba zan ba.
الباب الثالث الرابع
Babi na huɗu kuma a cikin wannan kashi na biyu
في حكم الصلاة عليه والتسليم
cikin hukuncin salati gare shi da taslimi
وفضل ذلك وفضيلته.
da farda zalika, da farillar da take cikin yin salatin, wa fadilati, da kuma irin alherin da yake cikin yin salatin.
وفيه 10 فصول.
Asharatu fusulin, a cikinsa akwai fasali 10.
القسم الثالث
To kashi na uku na wannan littafi na Ashafa
فيما يستهيل في حقه صلى الله عليه وسلم وما يجوز عليه
fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama wa ma yajuzu alaihi, cikin abin da yake mustahili ne a haƙƙin Annabi alaihi salamu da kuma abin da yake ja'izi ne a haƙƙinsa, da kuma abin da ya haramta a faɗa masa
وما يمتنع ويصح من الأمور البشرية
da kuma abin da ya inganta min al'umuril bashariyyati an yudafa ilaihi, daga al'amuran mutuntaka wanda za a iya rabawa Annabi alaihi salam.
أن يضاف إليه.
To, to kaje ya fito da hadafinsa, ya ce hazal qismu akramaka Allahu ta'ala, wannan kashin na uku Allah ya girmama ka, huwa sirrul kitabi, shine sirrin littafin Ashafa gaba ɗaya.
وهذا القسم أكرمك الله تعالى هو سر الكتاب.
Ma yasahilu fi haqqihi wa ma yajuzu alaihi wa ma yamtani wa yasihu min al-umuri al-bashariyyati an yudafa Wannan wanda duk bai kiyaye wannan ba, sai an saka shi cikin ramin wuta an garkame shi kowai.
يضاف إليه. إيه.
Allah ya kiyaye mu.
وسر الكتاب.
Shine dai sirrin Ashafa gaba ɗaya. Wani babu samarta hazihil abwabi, shine tankaɗaɗɗen garin babubukan duk gaba ɗaya da ya rubuta.
ولباب ثمرة هذه الأبواب. وما قبله له كالقواعد والتمهيدات
Kal qawaidi wat tamhidat, wanda suke gabaninsa qawaid ne kawai a fara kamar za a yi littafi na koyarwa a makaranta, a faɗa maka ƙa'idoji kafin a zo a yi bayani da kuma shimfiɗa.
والدلائل على ما نورده فيه من النكت البينات.
Minan nukatil bayyanati, da kuma dala'il, wato alamomi da hujjoji da wanda suke kawo shi a wannan nukati na hikimomi rufaffu wanda suke ɗauke da ilimi, albayyanatu wanda suke mabayyana.
إيه. وهو الحاكم على ما بعده.
Sannan wannan ƙismin shine alhakimu alama ba'ado, shine mai hukunta abubuwan da za a sake kawowa a ƙisimi na huɗu da duk abin da yake ciki.
إيه. والمنجز عن غرض هذا التعليم.
Min gar da haza ta'alifi, in aka ce munjizu shine achievement, cimma nasara.
إيه.
Duk abin da za ka rubuta yau, kamar mu a jami'a, in ka gama rubutu, in ka gama shafi 1000,
إيه.
an zo an karɓa, in za a zo a duba a cikin duk abin da ka yi, sai an ce ka faɗi na ta'ici, me ka samu a ciki.
إيه.
To ana neman munjizu min gar da haza ta'alifi na dalilin yin wannan littafin.
منجز وعده.
Shine munjizu wa adahu, shine ke cika alƙawarin wannan littafin gaba ɗaya.
وعند التأسي لموئدته
Li mau'idatihi, da kuma bibiya na mau'idatihi, alƙawarin da aka yi. Wa tafassi an uhudatihi, da kuma fita daga mari da karkiya ta alƙawari.
والتفسير عن
Tunda ya ce zai littafin, to ya ɗaure kansa. To wannan shine tafasi. In ya gama wannan babun, to ya warware kansa a gurin Allah, ba za a bi shi ba shi ba.
يشرق صدر العدو اللئيم.
Subhanallah. Ya shiraku sadar al'aduwin la'ini ko?
إيه.
Subhanallah. Wato zuciyar muƙiyi alla'ini la'antacce sai ta kunci, ta baƙiƙirin.
إيه. ويشرق القلب المؤمن باليقين.
Bil yaqini. Kaga ya shiraku wannan kuma yushriku, yan matsalar larabci kenan. Wannan wasalin kawai sai canja abu. Eh, ce Allahu yashfika. Wata mace ce da al-Imam Shafi, Allahu yushfika, Allahu yashfika min kulli da'in yuzika. Sai ce amalan lahu bi qalbiki wala yu'amiluni bi lisaniki. Allah mun mu'amala da abin da yake zuciya ki da su kike Allah ya yi mun rashin lafiya, amma a harshen ki ce kike Allah ya dora mun rashin lafiya. Ya shiraku sadrul aduwi la'in, zuciyar ko ƙirjin muƙiyi la'antacce wato zai yi, wato za ta kunci da wannan littafin.
إيه.
Wa yashriqu qalbul mu'mini bil yaqini, zuciyar mu'mini kuma za ta yi haske da yaqini.
وتملأ أنواره جوانح صدره.
Jawani hasadrihi, sannan hasaken littafin za ta, hasken wannan littafin zai cika jawani hasadrihi, sassan ƙirjin mumini.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
Haƙa ƙadrihi, sannan mai hankali kuma zai ƙaddara annabi alaihi salam haƙiƙanin ƙaddara shi, yanda ake son ya ɗau annabi haka zai yi.
ويتحرر الكلام في بابين.
Fihi bi babaini, to a wannan kismin shi ba zancen kawai a cikin babi bi za a yi shi.
الباب الأول فيما يختص بالأمور الدينية.
Babi na ɗaya bil umuri diniyati, cikin abin da ya keɓance shi na al'amuran addini.
ويتشدد بس
Bihil qawl fil ismati, zance kuma zai yi faɗi ya koma ya tafi zuwa kuma isma, kariyar da Allah ya bashi.
وفيه 16 فصلا.
Fi 16 faslan, akwai fasali 16 a cikinsa.
الباب الثاني في حواله دنيوية.
Shi ko babi na biyu yana magana cin ahwalihi dunyawiya, halayensa na rayuwar duniya.
وما يجوز
Ru'uhu alaihi, da kuma abin da ya halatta a ce ya bujiro masa min al'aradil bashariyyati, daga bujire-bujiren mutuntaka.
وفيه 6 فصول.
Shi kuma akwai tis'atu fusulin, fasali 9. A shi ne za ka ga yana cewa wanda mutum bai kiyaye wannan ba to zai fada cikin ramin wuta mai faɗi wanda za a saka shi a garkami, ba za a yi fita ba kowa ya shi. Amin. Shi ne duk dalilin rubuta littafin gaba ɗaya. Wancan shimfiɗa ne, wannan kuma mabiyi ne kawai duk sauran.
القسم الرابع.
Kashi na huɗu kuma wujuhil ahkami tana qasahu aw sabbahu salasa, cikin tasarrufin fuskokin hukunce-hukunce alaman tana qasahu ga wanda ya naƙasta annabi alaihi salamu aw sabbahu sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi annabi mai tsira da wancin Allah da kiyaye.
في تصرف على من
Yasimul kalamu fihi fi babaini, shi ma zancen ya kasu kashi a babi bi kar ya ciki.
الباب الأول.
Babi na farko.
في بيان ما هو في حقه ساب ونقص تحرير أو نص.
Ya ci Shine fi bayani ma huwa fi haqqihi sabbun wa naqasun min ta'ridin aw nas, cikin bayanin abin da a cikin haƙƙin annabi alaihi salamu zagi ne wa naqasin da kuma tauyewa, min ta'ridin na jirwaye da kamar wanka, aw nassin ko kuma ƙwaro-ƙwaro.
وفيه 10
A cikinsa akwai fasali 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم شان
Shani'ihi, cikin hukuncin muƙiyin annabi alaihi salam da kyau, wa muzihi da mai cutatar da annabi alaihi salam, ta kisihi da mai tauye darajar annabi alaihi salam, da kuma irin ukuba da horon da za a yi masa,
وذكر
tabatihi da kuma ambatan bashi ƙofar tuba, buɗe masa ƙofar tuba,
والصلاة عليه
da kuma yi masa sallah bayan ya mutu ko an kashe shin, da kuma hukuncin gadansa, sun za a gaje shi ko ba za a gaje shi ba. To wannan babun a cikinsa zai yi wannan.
وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasali 10.
وختمناه بباب
Da babin salisin, muka kuma hattama littafin da babi na uku.
جعلناه
Ta kamilatin li hazihi mas'ala, mun sanya zai mata ta kamila, kammalawa ce, ɗauraya da wannan mas'alar.
ووصلة
Lil babaini, kuma ya zama mahaɗa ce, ya haɗa wannan babun da wannan, allazaini qablahu, a ce wanda suka gabace shi, man sabballaha ta'ala, cikin hukuncin wanda ya zagi Allah maɗaukakin sarki ko zagi manzannin Allah subhanahu wata'ala alaihi salatu wassalam, da wanda ya zagi mala'ikun Allah subhanahu wata'ala, da kuma littattafan Allah wanda ya zage su,
في حكم ورسله وملائكته وكتبه وآل نبي صلى الله
da kuma alayen annabi alaihi sharifai kenan, wa sahabahu, da hukuncin wanda ya zagi sahabban annabi alaihi.
وصحابه
To shine babi na uku da ya da shi ta kamila.
واقتصر كلام فيه
Fi khamsati fusuli, an takaita zance a cikin wannan babun cikin basali guda 5.
بتمامها الكتاب.
Yanta jizul kitabu, Da wa cika wannan ne littafin ya cika, duk abin da nake so ya cika. Wa yatimmul aqsamu, sannan tatimmul aqsamu, rabe-raben kuma suka cika, da kuma babobin suka cika babi babi.
والأبواب ويلوه في
Gurratul imani lam'atun munira, wato gurratul iman, wato fi wato sararin imani, amma gurra goshi ne da fari da yake gaban doki, amma duk abin da yake na fili ake iya ganinsa. To imanin da yake zahiri, to za a ga lam'atun munira, wato wani haske mai walƙawa zai fito a ciki.
Wa fi taji tarajimi
Durratun khadira. A cikin tajin tarajimi akwai durra. Shi wannan masu rubutu ne a ce akwai durratun ka durra yatima, addurar alkamina cikin littafi. Mutum ya rubuta littafi, kai za ka zo ka karanta kai komai, sai ta kai ta ƙayimi, kai masa kima, ka ce ya fito da kaza, ya aje kaza, ya kunsa kaza, ya kunsa kaza, ya kunsa kaza. To a cikin littafin akwai wato kukurba kenan, kukurba tsakiyar murjani. Tuzihu kulla labsi, duk wani abu mai rikici ta kau da shi. Wato dihu kulla takaminin wa hadasi, ta kuma bayyana dukkan takamini, wato kaddarawa shine takamini, ƙwaƙwalwa ta baka kawai kai tunani ko kaza ko kaza ko kaza. Duk wanda yan adam iya akan yi wannan da ya shafi annabi alaihi ta bayyana shi filla filla, wanda i daidai da wanda bai daidai ba.
Hadisin.
Shine hadasin da takamini da hadasi duk abu ɗaya ne.
Wata fi suduri qaumil mu'minina.
Yawa, kaga ya sa mata shafa. Wasu dura qaumin tashfi sudura qaumin mu'mini, za ta faranta wa zukatan mu'minai.
Wata sija'u bil haqqi.
Kuma ta bayyana gaskiya, ba tsoro ba shayin kowa. Inda ka ga yana ta yanke hukuncin nan, kai ka san ba tsoro tare da shi.
Wa turidu anil
Anil jahilina. To ya ga maganarsa, to uridu anil jahilina, wato tashfi sudur qaumin mu'mini, yayi ashafa ne saboda mu'mini kawai, za ta faranta musu. Ta sada'u bil haqqi kuma kafirai masu adalci wanda in suka karanta gaskiya suka gani, to ya fa iya littafin saboda su ke ta sada'u bil haqqi, in sun gani za su iya karɓa. Amma wawa marar hankali da munafiki da kafiri mara adalci, to uridu anil jahilina, ta kau da kai gabarinsu, ba abin da ya shafe ta da su, zagin su da ƙalubalensu, ba ruwan alkali da wannan. Ce ba ruwana da shi, ban rubuta littafi na don mu musu ba, sai dan mumini kawai, sai ko mai neman gaskiya, shi sa na fito da ita kawai a fili. Ya ce wa billahi ta'ala la ilaha siwa, kaga ya kamun kafa. Billahi ta'ala, da ubangiji madaukakin sarki, la ilaha siwa, ba wani Allah ba shi ba, asta'inu, nake neman taimako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To a wannan ka cire maganar janaza, mutum ya ce ya mutu wane ne zai masa, wani haƙƙin musulmi ne, kuma shi ya san me ya gani a wannan yake cewa ya masa sallar. Wannan baya zama matsala, saboda in ka ga sallar janaza duk abin da za a yi ba ta wuce minti 5, shikenan. Amma sauran lokaci suke ɗauka, a yi ta dawurwura, ta dawurwura. In an gama waɗannan ce a ɗauke su a hoto, waɗannan a ce ci lokaci, malam su ana yi minti 5 an gama. Shi dai abu annabi alaihi salam ya zo da shi, to ba abin na waya ma ja alaikum fi dini min haraj. Nan ba a haramta wa muminai falala shine, amma wa'yancan shi yake kula da tarurrukanmu da ba ma kula da lokaci. Taron da za a yi shi a minti 30 sai mai awa 5 ana yi. To kaga anan ake cutatar da masu sani. Sannan mutum ya zo ya ce wane zo ka je gari kaza, shi ba ruwansa da can, shi ya shirya lokatansa, ya tsatsara wanda aka gaya wanci ko bai sani ba, wataƙila da nasa tsare-tsaren ta yanda zai tafi da abin da zai bari a gidansa da abin da zai hau ya tafi bai sani ba, kawai shi ya ce tafi. Kaga wannan shi ma wahala ce. Abu irin wayannan su ne ababen kulawa.
A zo a ce za a yi ɗaurin aure a rana ɗaya guda 10, kuma duk a gayyaci malami, kuma dukkaninsu ƙarfe 10 za a yi, kuma ba wanda zai masa uzuri. Kaga an wahalar. Saboda haka abubuwa abin da ake buƙata shine hankali. In ba shi aka samu ba abin da za a yi, sai an samu hankali. Annabi alaihi salamu da izo alaihi salamu, yawan ganinsa ko ce yana son ya gana da shi, to zai hana wannan risala ta tafi. In dai za a dinga gana da malami koyaushe, wannan yana son ganin suna son to ba abin da zai yi. Ubangiji sai saukar da aya ice duk wanda yake son zai gana da Annabi alaihi salam, qaddimu baina yaday najwakum sadaqa. Lokacin kuɗi wahala da aka yi da nan ba wanda iya gana da Annabi alaihi salam wanda sai na Ali radiyallahu anhu, shi kaɗai ne yake da kuɗin ya raba, ya je ya bayar sadaka, ya ce yana son ganawa, ya gana da Annabi alaihi salam, ya sake ɗauka suka ƙare, ya koma gefe ɗaya. A ranar Allah ya so ya naskin ayar ya canja ta da wata, tunda masu hankali ne saƙon da ake so su bar Annabi alaihi isar da saƙon zuwa ilamul qiyamati, sun fahimci haka sai suka ƙyale shi salam. To in ba hankalin aka samu wato ba za a iya wannan ba. Ba sai an auna an ga tsufa yana zuwa, abubuwa suna faruwa iri-iri, rashin dama tana samuwa iri-iri. To in ba a bar masu ilimi sun yi ba, to za a zo a yi da sani. Shi ko masani abin da zai iya yana da dama ya yi zai ko da ba shi da abun bugawa. Wata ran sai Allah ya ba da ikon bugawar, to sai a buga. Amma in ya ƙi ya ce sai ya samu damar bugawa, to damar za ta samu a wannan gaba ko bayan da zai iya rubutawa ba zai ba. Wannan shi ake masu ilimi ya kamata a duba. Yau sannan kuma wani abin da ake samu wanda malam ya faɗakar da ni, idan ya yi uzuri ya tuna wakili sai a karɓar wakilin. To duk al'ummar da wani abu ya taso aka tura musu wakili suka ƙi karɓa, to ba al'umma ba ce. Ai ba ta son a ci gaba. Kuma malami ya kamata duk wanda ya tura wa wakili suka ƙi karɓa kai ƙara sauraron su. Ai wanda yake son gaskiya ake sauraro. Inda sai mutum ɗaya, to da Annabi alaihi shi kaɗai Allah zai bari ya gabatar. Amma ba a nasara mutum ɗaya. Tun daga ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa Annabi alaihi magana, ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasarihi, shi ya taimake ka da nasararsa, amma sai kaddar mu ya ce wabil wala zai ayyadaka bi nasari wabil mu'minina. Sai da ya gwama da su, ya ce da mu'minai kuma su suka tashi tsaye suka taimake shi. Takaddun da aka kai wa sarakuna ai zaɓa wani tashi gari gari kaza wani duk suka kai kuma aka karɓe su. Yaƙe-yaƙe da Annabi alaihi salam ya kai 70 da ɗoriya, amma 25 kawai je da kan duk sauran turawa yi. In shi wakilci ba ya da ba ai ba. Kuma dan ya koya wa mutane cewa ga yanda ake yi, sai ya ɗau ɗan shekara 18 ya ba shi runduna, sai na Umar yana ciki, ya ce duk ku bi shi. To da ya koya wa mutane yanda ake yi. To muna cewa shi muke bi kuma mu ƙi yadda da wakilci. Kaga san zuciya muke kenan, muna da'awar Annabi muke bi alaihi salam, kuma muna da'awar musulunci. To ba a yin haka, ba yanda abu zai tafi da irin wannan. Duk ran da aka tura wakili, abin da wanda ya turo wakilin za a masa haka za a yi wa wakilin, na girmamawa da duk wani abu da jin nauyi da komai da karɓar abin, haka za a yi. Amin.
Allah saka mu mai ashafa da alheri.
Amin.
Wannan lokuta ta ƙarshen har yanzu akwai mai isar masu ƙin wannan littafi ba sa ma san su ji an ambace ta saboda ƙiyayya. Ga shi kuma malam daman ya faɗa wannan ne darasi za mu gani a nan Allah.
A ba wani darasi a ciki, ai ba ruwanka da wannan. In abu ya taso na gaskiya baka tunanin akwai wani mutum a duniya. Ni akan haka nake tafiya, da haka bana lura da wani duk wanda zai suka da shi da babu duk a guri na ɗaya ne, yasa bana waiwaye akan wannan. Ha? Idan ayari ya taho yana tafiya da raƙuman nan, Da kaya a kai suna ja suna tafiya, yara suna raƙuma raƙuma zololo, ina ruwan ayari da karnukan da suke haushi? Zai fasa tafiya saboda wannan? Ai shi ko kallon wannan ba ai. Kuma shi ma ya gaya maka da bai yi dan irin wani ba ruwansa da su su je su ta yi. Da haka ba za a dakata wannan ba. Ƙwarai kuwa. Amin.
Saka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah cikin karatu malam ya yi bayani dangane da Sayyidina Sulaiman da ya tabbatar da mulkinsa da kuma ya ja hankalin ta Bilkisu ta musulunta. Na ce to akramakallahu, na ce shi shiga mulki ba kara zuba ba ne kenan kuma?
Na'am?
Shiga mulki ba kara zuba ake shiga.
Za mulki ai ilimi ne ai da kuma iyawa. Shine iyawa ce. Sai dai zamani kuma. Zamani. Da shi kuma wataƙila ba za a iya fahimta ba sosai. In mutum ya karanta Protocol of the Learned Elders of Zion, ba zai gane makircin duniya. Makircin duniya yau, Yahudu suke tafi da duniya gaba ɗaya. Shi mulki so ake ka iya shi. A baka training akan yadda ake mulkin jama'a. To sai aka ce a'a, wanda bai san yadda ake yi ba ma, bai taɓa shugabantar wani ba ma, sannan bai san ma yadda ake mai da taro sisi ba, bai san yadda ake hulɗa da mutane ba, bai san komai ba, sai ya tsaya takara, kuma sai ya ci. In ya ci kuma shi zai tafi da mutane. To amma ta ina zai tafi da su? Ta advisors. Shine sharrin da Yahudi ya yi. Ya ce ga special advisor on political matters. Duk abin da ya shafi siyasa shi zai ba shi shawara, da irin iliminsa za a dinga tafiya. Special advisor on economics, special advisor on social affairs. To sai zama da shi an galala ne wa'annan da suke tafi da kuma kowannen su ilimin da ya yi in ba isa'a ba akwai dafin Yahudawan a ciki. So da ka duniya ba ta tafiya daidai yau. Mursi na Misira da aka so a halaka shi, da ya hau da suka aiki zai yi, advisors ne suka dinga tura shi rami. Shi na kallon rami ake tafiya, duk mai hankali a Misira ya ga rami, amma ba yanda zai yi tun da wa'annan su ne masu ba shi shawara. Sai da suka kai shi ƙasa aka kau da shi, sannan wani ya faɗa ce muna san muka yi mar haka. Wannan shine a duniya a cikin haka take tafiya, amma mutane sukan tsammani wayayyu ne, ba wayayyu ba ne. Wayayyu ba ne. Ina son duk masu wayewa su karanta wannan na abin nan, shi wannan na Elders of Zion ɗin nan. Za ka gane duniya yadda take sosai, da yadda ake tafi da duk babarodo ake yi. Amin. Amma ka ga yadda ake yin tsari da tafi da mulki, wanda Turawa suka zo suka sadda mu a ƙasar nan, ai daga gani ka san an iya mulki. An iya. A farko abin da ake girmama kowa, a kuma girmama sana'a, a girmama abin da Allah ya wa mutum baiwa. Yanzu a sarauta, tun da kake ka taɓa jin mai gadi? Babu, sai dai a ce sarkin ƙofa. Iyawa ce, sarkin ƙofa. Lasifikan nan, in a gurin sarauta ne, Malam Hassan sunansa sarkin lasifika. An girmama shi. A ce sarkin gini, galadiman gini, wakilin tsafta, wakilin rijiya, sarkin ɗori. Saboda duk ba kowa kima, in yana da ita wani ne shi, kuma a yadda wannan tana da amfani. Haka masu mulki suke, haka ake. In wani abu ya taso su san yadda ake. Idan wani abu ya zo, sai talaka zai ƙalubalanci mai mulki, ya miƙe, ya faɗi maganganu, su da suka iya ce kakka kula shi, kau da kanka ka tafi. Sai tafi yana tsoro, bai san me za a yi ba. Amma idan ya rama ya kuma mayarwa, to ya kangara masa da sauran. Ai mulki sai an yi, wani mulki ake yi yanzu? Wayancan ɗin su ne suke mulki, don gada ake yi.
Wannan i gane, wannan i ɗora, wannan ya ɗora. Sannan wani abu ya taso, sun san da suke ganewa. A nan Kano akwai sarkin Kanan da aka samu kwarto ya kashe mai gida. Ga sarkin Kano ce kwarto ya kashe mai gida, aka rasa yadda za a yi. Sarki ce a je a yi mata ta'aziyya ita matar, kuma ga wani turare a bata. Ga wani turare a bata. Shi kenan aka bata turare. Sarki ce to a bisa wannan turaren shi kaɗai ke da shi. Duk mutumin da ake namiji a Kano aka same shi da wannan turaren a kamo shi. Daman tana samun turaren da ƙanshi, wannan kwartan yana zuwa shi ta bawa. Tuni aka kama shi da wannan. Ai mulki iyawa aiki.
Saboda ya shafo.
Ya shafo. To na jin ƙanshinsa daman zuwa zai dinga shafa shi, bai san tarko aka mar ba. Ita ba ta san me ake nufi ba. So a nan za ka gane yanzu ba abu ake ba. Kawai jansa ake angalala, ba wani abu ba ya bai iya komai.
Shi yasa wahala take cikin mu.
Shi yasa mana. Amin. Allah ya taimaka. Ya mana muwafaka. To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalam.
So nake yi mu kula ƙwarai da gaske. Mu sani Bahaushe ya ce kukan kurciya jawabi. Kamar kalmar da aka yi amfani da ita ta yadda ake so a samu dama da yadda ta can malamai suke da dama, suke tumbatsi, suke amo abubuwan alhadai suke bayyana, da kuma yanzu yadda muka samu kanmu cewa duk wanda ya tashi wani abu nasu yake ga malam wani a gurin, ba a kallon cewa akwai wata muhimmiyar abu da yake gabansa sama da wannan ko abin da kuke so in ya zo a kansa. To wannan nake so mu faɗa tunani a kansa, mu 'yan makaranta da duk wanda ke mazuwa wannan guri, mu ga wani irin gudunmawa za mu bayar dangane da wani abu da ya kama da sawa abin linzami ta hanya amma ta hikima. Ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Na farko kenan. Sannan na biyu, ina daɗewa kaina nasiha ne, mana nasiha cewa lokaci ba ya nisa ƙwarai da gaske. Billahi la ilaha ghairu, lokaci ya yi nisa ba kaɗan ba. Waɗanda duk muka rasa daga cikin aminai da muka tashi da su da ma wanda suke bayan mu duk babu su. Sannan abubuwa da suke gaban malam, Allah ne kaɗai ya sani. Wata kalmar da shi yake faɗa zai addu'a, har hawaye nake cewa yake cewa Allah ya nuna masa abin da yake so ya gani a kawunan mutane. To gaskiya magana, me ya faɗa yanzu? Ayar Qur'ani aka ja mana cewa da Allah ce zai taimaki annabi, amma sai aka raba masa bayan Allah. To mu kalli wannan shi ma da faɗi. Zan tsaye da magana ta akan cewa mu yi wa Allah, mutan Kano, mu yi wa Allah, mu sani muna da cikin wata falala mai girman gaske, mu taimaka mu ba da gudunmawa a cikin wannan falalar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai wawayen da alƙali yake faɗa ba irin wawaye ne falan ɗaya ba. Irin za su iho iho a gari ba su ake nufi ba. Masu ilimi kutukun kutukun, amma babu hankali. Ba hankalin sabo bare na marece za su ɗauki nasa alƙalamin su ƙalubalanci abu, to da irin su yake magana. Amma yanzu ai farkon abin da ake addu'a, Allah ji kan Malam Na'ibi Suleimanu Wali, dinda muka yi taron za a addu'a, farkon addu'arsa ta farko, Allah ka raba mu da sharrin wawan masoyi. Wawan masoyi, duk abin da zai maka na illa muki bai isa maka shi ba, kuma shi da sunan soyayya yake, to wawa ne. Wannan shine abu na farko da ake lura. Sannan wawa irin na kawai ana ga yaƙi yana ga ƙura, ana ruwa ya ci makaɗi yana ganga ta jiƙe, wannan nutsuwa ake a hankali sai a jawo shi. Yana ƙi ana jansa, yana ƙi ana jansa ta hanyar hikimomi, wannan sai a iya canja shi a ɗora shi akan inda yake daidai.
Amma in ka zo yin abin da za a yi, dole sai ka yi wa mutane magana da ta dace da su. Sai ka mutane magana ta dace da su. In ka je ka tadda masu wani salon rayuwa, to magana da za ka yi musu ta dace da wannan. In ka tadda wani salon daban, magana za ka yi musu ta zama daban. Sannan banda ci da zuci, banda ɗeba ƙauna a lokacin da ake gyara mutane, kakka ce har yanzu ba su gyaru ba, kun wani inda yana a'a, a hankali ake bi. In kai binne da rani aka yi ruwan shuka sai ta fito. Wannan shi ake ƙoƙari. Shi sa za ga Annabi alaihi salamu don ya koya mana, duk inda ya tafiya ya tadda ayari, farko abin da yake tambaya, manil qaumu, waɗannan mutane ne. In suka faɗi kansu to ya san inda za a bullo musu. Amma a duhu sai a waye gari kana kan wata, shi ko yana rijiya ƙarƙashi, wato gaba dubu, ba za ku haɗu ba. Amma kana sanin waye shi, to ka san da za ka yi masa. Wannan shine abin da wato ake yi a yanzu. Eh, Allah sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ta'ala, wannan wata baiwa Allah ce ta rubuto tambaya, ta ce mijinta ya yi mata saki ɗaya, bayan an maida auren kuma sai ya ƙara mata wani saki ɗaya. To shi ma dai aka sake maida auren. To yanzu kuma suna zaune sai ce in ta fita a bakacin aurenta, ta ce kuma sai ta fita. Bayan ta fitan kuma ya gani, ta ce to shi kenan aure ya mutu. Sai ce a shi a wannan barazana yake nufi, ba saki ba ne. Ta kuma sai ta dage ta ce saki ne. To kuma yanzu abin ya dame ta, amma dai yanzu ba ta koma gidansu ba, take tunanin to kawai ta yarda da ra'ayin nata ko kuma ra'ayinsa. To ra'ayinsa shine.
To yau kana shaidani la insani khazula, ba ruwana. Shaidan ya ingiza su zo, ban ji ba ban gani ba, su sani a cikin Allah tsaye da ni gobe, su je su yi sanyin da za su yi, amma ni ba zan shiga ba. Shaidan ne ya sa su. Ban ji ba ban gani ba su isar kafo ne. Sai haƙuri. Eh, a malam, tsayawa gobe kiyama yana ba zai baza zafi bakinsa. Akwai matsalolin da malami ba su a kawo masa domin.